Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya tumɓuke limamin wani masallacin Juma'a.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Sarkin Kano ya cire babban limamin masallacin Juma'a na Limawa. Sarkin Kano ya tsige limamin ne sakamakon bijirewa umarninsa kan sha'anin ganin watan sallar Idi da ya yi har sau biyu. Limamin da aka cire dai sunansa Salihu Muhammad, wanda kuma ya ƙi cewa komai akan maganar yayin da 'yan jarida suka nemi jin ta bakinsa. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a ranar Juma'a ya bayar da umarnin tsige babban limamin masallacin Juma'a na Limawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar, Malam Salihu Muhammad. Tuni dai dakatar da wannan limami ya fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Muhammad dai ana zarginsa ne da saba umarnin sarki akan ganin watan sallar Idi. Abinda wannan limamin ya aikata ku shine bai ajiye azumi ranar da aka ga wata ba, sai da ya ƙara kwana ɗaya bayan ya ga watan da idansa, sannan ya jagoranci tashi sallar Idin. Sunusi ya bayyana cewa ba yanzu limamin ya fara wannan ɗabi'a ba, ko a shekarar da ta gabata ya aikata irin wannan abun. Haka zalika ya nuna cewa tunda har dai limamin ya zama mai kunnen ƙashi ta hanyar maimaita laifin da aka gargaɗe shi a kai, to ya zama wajibi a sauya shi da wani daban. 'Yan jaridu sun tuntuɓi limamin da aka tsige domin jin ta bakinsa, amma abin ya gagara. A wani labarin mai kama da wannan, mun ji cewa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan yadda yake ba da himma gurin yaƙi da talauci a ƙasar nan. Sarkin ya yi wannan jawabin ne wurin wani taro na musamman da aka gudanar a jihar ta Kano a ƙarƙashin ofishin babban ma'ajin gwamnatin tarayya.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.